Shi yasa salatul Ibrahimiyya na duk duniya ba sayyidina a ciki. Amma kai dai in ba jaki ba ne, ka san wannan kalman da ta fito ɗin nan ba a makaminsa yake ba. Don wani ɗan zani anguwa kwanan nan na gan shi, duk salatin Ibrahimiya babu sayyidina, sai dai in a aljihunka ne zaka ɗauka. To duk a hadisan duniya wa ya ce ka gaya ubanka baba? A tambaya ne aka raga lawo. Kuma wa ya ce maka ka gaya uwarka uwata, jatumana, mamana, ba ta da suna ne? Ko ubanka ba shi da suna? Ko ba haka ba? A in ubanka shi ubansa in bai masa yanka an yi suna ba, sai ka gaya mana. Kuma ka je wajen abokanan babanka, da me suke kiran babanka? In sunansa Umar ne, da Umar suke, in Barau ne, Barau suke kiransa, saboda abokanansa ne. In Maliya ne ma, Maliya za su kira shi, ba ruwansu. In ma akwai sunaye na yaranta da suka tashi da shi ma, sunan suke maka masa. Kai maka je ka maka masa mana. Ko baka bari zancen ba? Amma da ka tashi sai ka ce masa baba, sai ka ce masa mama, saboda karramawa ta da kowai. Amma saboda ka raina manzon Allah, wai kana jiran sai ya gaya wa kansa sayyidina kafin ka ce masa sayyidi. Da Allah ina hankali? To ina kuma sauran hadisan lokacin da abin ya motsa ya gaya wa kansa sayyidu din, kuma ina ka baro shi? Ana sayyadu waladi Adama yawmal qiyamati. To ina wannan hadisin yake? Yanzu ba maganan shugabanci a nan duniya ko na mutum uku ko na biyar ba, a duniya duk in alahira an taru, ya ce ana sayyadu waladi Adama, ni ne shugaban 'ya'yan Adamu kaf gaba ɗaya in an taru a ranar kiyama. To dala akwai shugaban da ya wuce wannan yanzu? Yanzu da hadisin ya zo sai ka fahimci cewa banda ba ana sayyadu waladi Adamu ya ce ba, ni ne shugaban 'ya'yan, to Adamu fa? Sai a hadisi na biyu sai ya ce a'a, kar fa ka ce banda annabawa ko banda Annabi Adamu. Ya ce ina shugabanci na ya wuce nan. Da ya ce ana sayyadu waladi Adama yawmal kiyamati wala fahara wa biyadi liwa'ul hamdi ma min nabi'in yawma izin Adamu faman siwahu illa tahta liwa'i. Mana da wurin da fano mana ku fahimci zancen. Kai ya ce da annabi ma min nabi'in, babu wani annabi a wannan ranar, kama daga Adamu da sauransu kaf gaba ɗaya suna ƙarƙashin tuta na, ni ne shugaban gaba ɗaya kaf a ranar. To in kai ba munafiki ba ne, to me yasa ba za ka ɗauko wannan hadisi ta ai ya taba gaya wa kansa sayyadu? Akwai munafiki ne. Sha sa muka ba shi daidai da amsa gare shi. Ubansa ayyana da suna, ko ba haka ba? Yawa, to saboda aka ya kira shi da Lawan ko kuma me sunansa ya faɗa. Saboda haka malam wani abun ba sai an faɗa ba. To kaga daga nan kawai daga ka ɗauko hadisin nan, ka san hadisi ce ta tawaru. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Sai ya je yara ba yanzu ya faɗa ba. Ma min nabi'in yawma izin ya ce, sai ya je ya raba kansa da wannan mai matsayi, sai ya je ya raba kansa da Ibrahim, yake cewa kamma sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima. Mana da fano yin glaro a famina matsayin iri ɗaya ce. Ba.